Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi, babi na 30.
Kunya ta kama ni, ashe fa na yi mata alƙawarin komawa amma ban koma ba ɗin. Na shafa gashin kaina ina murmushi, sannan na kalle ta na ce, "A yi haƙuri, kin san irin mu akwai abubuwa da yawa a gaban mu, hakan zai sa dole a dinga yi mana uzuri." Ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, to ya kake?" Da murmushi akan fuska ta ce, "Lafiya lau nake, ya jikinki? Da fatan kin warware." Ta jijjiga kai har lokacin fuskar ta da murmushi ta ce, "Na warware ta amma kuma sai na kamu da wani ciwon bayan rabuwar mu." Na kura mata ido cikin alamar tambaya, kanta a sunkuye ta sa hannun da ta rufe fuskar ta cikin karamar murya ta ce, "Kai tsintar kaina na yi cikin ƙaunar ka, ina ta ƙoƙarin ɓoyewa amma zuciyata ta ta zuga ni akan muddin na ƙara cin karo da kai na shaida maka." Na wani zaro ido cikin mamaki na ce, "Da gaske?" Ta ɗago tana satar kallon na ta jijjiga kai. Na dafa kirjina ina sauke ajiyar zuciya cikin shauƙin yaudara na fara jera mata kalamai. Lallai na tabbata mai nasara da sa'a tun da zuƙeƙiyar budurwa ta ambata min soyayya, kawai ke ma ki sa a ranki Anwar ya amince kuma ke zaki zama matarsa da yardar Allah. Sosai ta rufe fuskar ta tana dariya kamar ta yi tsalle, ni ma kallon ta kai nake ina tunanin hanyar da zan bi domin mallakar ruhinta a hannuna. Ranar ma ni na kai ta gidansu, kafin ka ce mai har mun saba da juna, bil haƙi sona take yi da gaskiya, ni kuwa kawai yaudarar ta nake sanyi. Kusan kullum ina zuwa gidansu don iyayenta talakawa ne ba su da kuma, hakan ya sa ni dinga yi musu barin kuɗi. Babanta ya so raba mu ganin sa yarsa ba ta dace da auren ɗan fim ba, amma Basira ta haukace masa bisa zugar mahaifiyarta suka dinga bore. Tilas mahaifin ya haƙura ya zuba musu idanu. Sosai Basira ta rikice da soyayya ta, ni kuma babu abin da nake so illa in ɗanɗana zumar ta ita ma. Amma na rasa ta hanyar da zan bi domin hakan ya faru. Na san za ku tambaye ni labarin Zulaiha ko? To Zulaiha dai babu ranar da za ta kira ni a waya ba, ban taɓa amsa kiranta ba domin ina ganin na gama da babanta kamar yadda na gama da na sauran, don ko Mansura babu bala'i da masifar da bata yi min ba. Amma na ki sauraron ta, daga ƙarshe ma na yi mata barazanar zan sa a ɓatar da ita a rayuwa idan bata fita harkata ba. Tilas ta haƙura da ni, amma kullum sai ta yi kuka kuma ta tsine min albarka. A faɗarsa na cuce ta, cuta kuwa ba ƙarama. Rabuwa ta da Mansura kenan, wadda ita ma ta amanar ruhin ta cin amanar ruhi na biyu. A ranar na yi nufin gabatar da ƙuduri na akan Basira, na waye gari ne da wata muguwar sha'awa. Kawai sai zuciyata ta kwaɗaita min in je gunta in baje hajata. Ban je da wuri ba sai wajen 9 na dare. Kafin kuma na je sai da na biya wani waje na siya wani cingam wanda da zarar ka tauna shi dole ka tsinci kanka cikin buƙatar saduwa komai dauriyarka. Har ta fara bacci ma a lokacin da na tura kiranta, haka ta tashi ta wanko fuskarta, ta sa ɗan turare, ta murza wurarta, ta kama hanya ta fito. Ina ganin yanayinta na san barci ta fara, na fara tsokanar ta da sarkin bacci. Ta yi hamma tana murmushi, na ɗan bata fuska ina cewa, "Ni ba zan ji daɗin hirar nan ba in baki watsake ba, amma bari in baki abin taunawa don ki warware mu hirar mu duk da dare yayi." Na kwaso cingam ɗin a hannuna na warware guda biyu, na cilla ɗaya a bakina, ita ma na miƙa mata ɗaya. A kunyace ta karɓa ta sa a bakinta ta fara tuna. A hankali na sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ina gyara zamana. Mun ɗan fara hira a cikin motata sai na ga ta fara mutsu-mutsu, idanuwan tana lumshewa. Ni kaina sosai in ji ba zan iya komai ba idan ba buƙata ce ta biya ba. Tunda na ga ta fara bankarewa tana miƙa, kawai sai na jawo ƙofar motar na rufe bam, na zuzzuge gilas, na kashe fitilar motar. Da yake layin nasu babu mutane sosai, shi sa babu wanda ya ankara da mu. Kwantar da kujerar ta na yi, sannan na raba jikinta na fara lalubarta. Gaba ɗaya ta sakar min jikinta tana karɓar saƙon da nake bata. Sosai na morewa jikinta, na yadda na ga dama da ita. Da yake a cikin sharafin sha'awar take, ko kaɗan ba ta yi min gardama ba, illa taimakon ma da ta dinga bani tana sauke wani irin numfashi. Sai da ta ji azaba na ratsa jikinta sannan ta buɗe baki za ta kurma ihu. Cikin sauri na saka bakina cikin nata na hana ihun fitowa. Cikin lokaci kankani na fasa budurcinta a cikin motata kuma a ƙofar gidan mahaifinta. Sai bayan da komai ya lafa sannan na sake ta na koma kujerata ina gyara ta zugen wandona. Na bar ta tana sauke numfashi da hawaye cikin galabaita don na ƙara yaudara zuciyarta ta amince da ni. Kawai sai na fashe da kuka ina ta roƙonta akan ta yi haƙuri, ba halina ba ne, ban san lokacin da shi ɗan ya ja na aikata hakan ba. Ita ma kuka ta dinga yi sosai ta rasa bakin magana. Na kuma riƙo hannunta ina share mata hawaye na ce, "Ki daina kuka Basira, duk da dai ban kyauta ba, amma hakan ba wata matsala ba ce tunda ni zan aure ki. Kar ki ji komai, kuma wannan ya kasance sirri a tsakanina da ke, ko a gidanku kar ki faɗa abin da ya faru."
Kuma akwai wasu shirye-shirye da zan kammala, ina gama zan turo magabata na a yi komai cikin ƙanƙanin lokaci, domin ko bana son ɗauki lokaci ba tare da na ganki a gidana ba. Da waɗannan kalaman na ƙara yaudarar zuciyarta, ta aminta da ni, ta bani yardar ta. Da ƙyar ta iya takawa ta shige gidan saboda tsawon da jikinta yi. Sai da na ga shigewarta na yi wani irin murmushin mugunta, ina lumshe idanuna, na shafa sumar kaina a hankali, na furta cewa, "Ke ma na gama da babin ki, Basira." Ita kam lokacin da ta shiga gidansu duk sun yi bacci, babu wanda ya tsaya ya ga dawowarta a gidansu. Kofar gidan ma ita ta kulle, yayin da ta shiga ban ɗaki ta yi wanka tana ta hawayen azaba har ta kammala ta je ta kwanta, babu wanda ya farka balle ya san ta shigo. Ya kamata iyaye a dinga sanya ido akan 'ya'ya, domin kiwo ne Allah ya baku, kuma ranar lahira za a tambaye ku a bisa kiwon da aka baku. Bayan kwana 2 Hajiya ta yi kira na lokacin ta faɗa min zaɓin da ta yi min na 'yar aminiyarsa, wato Halima, domin ta yarda da tarbiyyarsa da hankalinta, kuma tana ganin mun dace da juna. Ban san dalili ba, kawai na zuciyata ta kwanta da ita, na ji duk duniya ita nake so a matsayin mata. Domin kamala ce, natsatsiya ce, ba ta da wani aibu ko yawan kula samari. Na dinga yi wa Hajiya ta godiya ina murna, sannan na shirya an je muka gana ni da Halima, kuma ni ma na yi sa'a. A take ta aminta da ni, zuciyarta ta kamu da soyayya ta. Ana cikin wannan kwatsam na samu kiran Zulaiha, kamar yadda na ba da share kiranta yau ma haka ce ta kasance. Ta yi min kira wajen sau 10 amma ban ɗaga ba, sai ga can na ji shigowar sako a wayata. Kamar ba zan duba ba, sai kuma na duba. A lokacin ina cikin gidana da na siya wanda zan saka Halima na a ciki. Ina duba saƙon sai na ga an rubuta kamar haka: "Ina ta kiran ka baka ɗaga ba, daman ce maka zan yi, gani a Kano ni da mama na, kuma mun zo da wani babban al'amari, don haka gaggauta zuwa hotel ɗin Royal, a nan muka sauka. In ba haka ba duk inda kake a Kano zan nemo ka a yau." Na yi ka sake ina duba saƙon. Wucewar minti 2 na mai da wayar aljihu na. Zuciyata ta yanke min hukuncin zuwa domin in ji da wacce suka zo. Lokacin da na isa kiranta na yi a waya akan na zo, sai ga ta ta fito tana washe baki, sai kallo na take. Ni kan fuskata babu walwala kwata-kwata. Na ga Zulaiha ta ƙara ramewa, sai uban fari da ta daɗa duk ta daɗe. Har gaban mamanta na je, bayan mun gaisa muka zauna jugum jugum ba magana, sai can maman nata sai gyaran murya ta fara magana a hankali: "Ban ji daɗin abin da ya shiga tsakaninku ba, Anwar. Da kun yi haƙuri har a yi bikin ku, ko ma me za ku yi lada za ku samu, amma gashi yanzu abin da kuka yi ya zama matsala, kuma kai ka ki sauraron ta balle ka ji matsalar har a yi maza a warware ta. Shi yasa na sako ta a gaba domin a san abin yi. Kaga daga nan sai ka wuce kawai ku yi auren ku tunda kuna son junan ku." Kai na a ƙasa, amma sai na dago ina kallon matar, na dan girgiza kai ina kankance idanu na ce, "Ban fahimci zancen ki ba, wace matsalar kike magana akai?" Da ɗan sosa ƙiyarta tana durduru kafin ta yi kundin bal ta furta, "Ciki ne da Zulaiha, shi yasa muka zo domin mu yi shawara da kai akan yadda za a yi da shi." Na wani kai da kai ina ƙara haɗa fuskata. Ita kam Zulaiha ta zabga tagumi, sai kallona take kamar salashin. Cikin cunkushewar murya na ce, "To ni me ya haɗa da cikin da ta yi? Ai kamata ya yi ku je wajen uban cikin, shine ya fi dacewa ya baku shawarar yadda za ku yi." Zulaiha ta zaro idanuwa, bakin ta na mungurawa, ta ce, "Cikin ka ne fa, na rantse da Allah babu wanda ya taɓa mu'amala da ni sai kai." Na dankara mata wata harara ce, "Ta yaya zan shaida hakan bayan ga ciki nan a jikinki? Kuma ta yaya ni da ba ganin ki nake ba har zan miki ciki? Kun ga na yi muku kama da ɗan iska ne? Ki dai je ki nemi wanda ya ɗarka miki." Mamanta ta shiga kallo na cikin mamakin magana ta, sannan ta juya tana kallon yarta don neman ƙarin bayani. Hawaye ya fara sintiri akan fuskar Zulaiha sosai, da ƙyar ta fara magana tana kallon mamanta cikin kuka. "Wallahi mama, cikin sa ne, babu namijin da ya taɓa kusanta ta sai shi, kuma shi ma saboda ya yi min alƙawarin cewa aure na zai yi." Tana direwa na karɓa da cewa, "Waye shaidar ki? Kina da wata shaida ne akan ni ne uban cikin jikinki? Kuma waye ya gamu lokacin da na sadu da ke har ne miki cikin?" Ƙura min idanu ta yi, hawaye na malala. Na mai da kallo na kan mahaifiyarta ce, "Diyar ki sharri ta yi min. Ni ko hannunta ban taɓa kamawa ba, don haka ki je ki nemi wanda ya yi wa yarki ciki, amma ba ni ba. Kar ku ƙara nema na akan wannan banzar maganar daga rana irin ta na miki." Na miƙe ina shirin tafiya, maman Zulaiha ta daskare da jin magana ta. Ita kam Zulaiha wuf ta miƙe cikin kuka ta faɗa a gabana, ta riƙe ƙafafuwa na, idanuwanta a jijjiye, ta ƙura min idanu, hawaye na zuba, ta fara magana. "Idan ka yi min haka baka kyauta min ba. Sunanka zai shiga cikin jerin sunayen maza waɗanda suka shahara da yaudara a duniya. Anwar, kai ma ka san cikin jikin na naka ne, amma idan har baka yarda ba da hakan ba, na amince, sai dai ina roƙonka ka jira ni na je na zubar da cikin, in ya so ka zo mu yi aure. Ba zan iya auren kowa ba face kai. Na yi zurfi son ka ta yadda zan iya mutuwa idan na rasa ka." Na yi murmushin takaici ina fuske kafata, na nuna ta da yatsa na cikin fusata na fara magana.
Ban taɓa son ki ba Zulaiha, kuma ba zan taɓa son ki ba balle har na aure ke. Kike haukanki har kika kawo kanki wajena, don haka ina mai baki shawara ki manta da wani Anwar, domin ko gani na ba za ki sake yi ba, ko mutuwa za ki, wallahi ba zan aure ki ba. Ni mijin mace kamala ne mai tarbiyya wadda ta gama bin maza ta zamo maza ta kwaso ciki da gudunmuwar mahaifiyarta ba. Waɗannan maganganun sun tayar da hankalin Zulaiha, ta dinga roƙona tana kuka, amma baris da ita. Mamanta na jin mu, amma tunda ta zabga tagumi ta sandare ta kasa furta komai, tsananin bakin ciki da ɓacin rai ya hana ta magana. Da na ga ta riƙe kafafuna ta ki saki, kawai sai na yi bal da ita na cilla ta gefe, yarta bugu da kujerar ɗakin kanta ya fashe. Na juya da sassarfa zan bar ɗakin, kawai sai na jiyo muryarta cikin kukan tashin hankali tana magana. Allah ne ya jarabce ni da son ka, ba ni na ɗora kaina ba, amma idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Zan tarsasa zuciyata domin ta yi haƙuri da son ka. Sai dai ka sani hakika ka cutar da ni, ka ci amanar ruhina, ka yaudari zuciyata. Ina roƙon Allah ya min sakayya yadda ka ci amanar ruhina. Allah ya sa ya ci amanar ruhinka. Insha Allah abin da ka yi min kai ma sai an yi wa diyarka ta cikin ka, alfarmar Annabi sai ka yi kuka da idanuwanka a rayuwarka. In dai ina da numfashi zan dawwama ina kai ƙararka gurin Ubangiji yayi min sakayya a bisa zaluncin da ka yi min, Anwar. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.